Sarki Sanusi na 14 ya yi abin da ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS da kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da kuma jami'an diflomasiyya na Amurka suka kasa yi a kan batun juyin mulki na jamhuriyar Nijar. Alhaji Muhammad Sanusi, wanda shine sarkin Kano na 14, ya gana ne da jagororin juyin mulki na jamhuriyar ta Nijar a birnin Niamey, abinda ECOWAS da AU da kuma jami'an diplomasiya na Amurka suka kasa. Idan ba a manta ba dai, ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta tura wakilanta zuwa jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da jagororin wannan juyin mulki. Amma kuma jagororin juyin mulkin suka watsa musu ƙasa ido, suka ƙi tattaunawa tare da su. Haka suka baro Nijar ɗin ba tare da ganawa ko da da jami'i ɗaya daga cikin masu juyin mulkin ba. Ita ma ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU, ita ma ta tura da nata wakilan zuwa jamhuriyar Nijar domin ganawa da jagororin juyin mulkin. Amma su ma dai ba su cimma haƙa ba, domin kuwa shugabannin jagororin mulkin su ma sun ƙi su gana da su. Haka zalika manyan jami'ai na huɗun diplomasiya na Amurka sun ziyarci ƙasar Nijar ɗin domin ganawa da waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki. Amma su ɗin ma dai haka suka bar Nijar ɗin, ba su samu fiska daga sojojin ba. Amma kwatsam sai gashi Sarki Sanusi na 14 ya samu ya isa jamhuriyar Nijar, ya shiga har fadan shugaban ƙasar Nijar, ya gana da waɗannan jagorori suka yi juyin mulki. Zuwan Sarki Sanusin dai ana ganin zai buɗe ƙofar tattaunawa ne tsakanin jami'an da suka yi wannan juyin mulki da kuma sauran ƙungiyoyi. Sarki Sanusi dai shine kalifan Tijjaniya, kuma Tijjaniya tana da mabiya masu ɗimbin yawa a jamhuriyar ta Nijar. Kamar yadda kuke ganin hotunan ganawar tasu, Sarki Sanusi ya samu jagoranci ne daga Sultan na Damagaram zuwa fadar ta shugaban ƙasa. Wasu majiyoyi sun ce Sarki Sanusin ya yi tafiyar ne a ƙashin kansa, ba wai wakilci ba ko kuma tura shi aka yi ba, amma dai da sanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Allah ya sa mu ji alkhairi.